Tsarin cutarwa ba. Waɗanda suke ta ƙoƙarin su cutar, ai da su nake, kuma kai ma da su kake. Kuma shi ne yasa kowa sai ya yi a hankali. Wanda ransa ma bai ɓaci ba a cikinsu, ya ɗan yi haƙuri kaɗan, lokacin zai zo. Domin ba a taɓa shuka ƙarangiya an ɗebi alkama ba. Dole ne abin da ka shuka ɗin nan, in ka ga bai fito ba ko ya juya ya zama wani abu, to akwai dalili. Wannan shine amsar.
Garzali Yakubu.
Distinguished Senator ya koro bayanai, kuma ga su kusan a dunkule suke. Ana ganin gaba ɗaya tafiyar ka ta siyasa babu jam'iyyar da take maka ƙanshi kamar jam'iyyar PDP. Akwai bayanai da yawa da suka biyo bayan haka, yadda kuka rabu a baya da kuma yadda ka baro sauran magabata irin su shi dattijo Olusegun Obasanjo suke zaune a ciki da suna ganin ana tafiya ƙasa ba daidai ba, irin su mai girma Sule Lamido ga misali. Shin har gobe kamar yadda muke gani kana sha'awar ta, kuma kusan zaman cikin ta ya fiye ma sauran cikin jam'iyyu ga misali, tunda jam'iyyar NNPP mun ga da suka yi ƙoƙari a baya su taɗe kama a samu damuwa a can, kuma ka riga ka bar inda ka ajiye wanda zai jagorance ka a Kano, an yi abin da aka yi ga misali. Shin har gobe PDP tana ƙanshi a wajenka?
To, ko da dai ba da ba ta ƙanshi, yanzu tana yi tunda suka samu 15,000 a Kano. Ai kaga da ai kaga ba a san wane ne mai ina ba. Zato ake yi mu wannan tafiya tamu ba komai bace a jihar Kano, musamman sanda muke cikinta. Duk da mun fita shekarar zaɓen 2015, an ba su sample su gani, amma ba su yarda ba. Gani suke yi kawai waɗansu ne waɗanda suke zuwa Abuja da turancin shirme da hayaniya, gani suke su ne suke da al'umma ko magoya baya a jihar Kano. Amma yanzu kaga wannan abin da ya faru ai darasi ne. Yanzu da zan je in ce na sun zo ɗin mun haɗu, in na ce su bani zonal chairman, ba ma kawo mun gida ma za su yi su roƙe ni in karɓa. To ko kaga ko ba komai ai an ɗauki matakin da yake muhimmi na tabbatar da cewar an samu daraja. Amma dai abin da na sani shine na gaya maka tun farko, duk abin da za ka yi, ka je ka nemi gurin da kake da daraja. Akwai misalai da yawa da ake bayarwa, ko suna ba da misali da mota, tsohuwar mota irin wacce aka ajiye ɗin nan. Tsohuwar mota wacce aka ajiye, in ka kai ta wajen 'yan gwangwan, nawa kake zaton za su saya? Tsohuwar mota in ka ɗauke ta ka kai ta wajen makanikai wanda za su yi wani abun da za su gyara su yi amfani da ta, nawa kake son za su saya? To akwai guraren da su kuma suke sayan motoci irin waɗannan tsofaffi suna gyarawa. Akwai wani aboki mutumi na Dino Melaye irin su. Yanzu motar gidansa za a gani ƙasashen duniya ake zuwa a ɗauko tsohon mota. In ka je inda suke sayan wannan motar sai kai mamaki, to kaga ta zo inda take da daraja. Amma ragowar duk waɗannan mutane da ka je ka kai su, da sayan mota ce, in ka je inda za a taya maka sai kai mamaki bambancin, sai ka ga bambancin sama da ninki 100 da wannan zai saya kuma da gaske yake yi, da kuma wancan zai je ya saya. Saboda haka kullum kana girma ka ringa duba, ka ringa saiti a ina ne kake da daraja. Duk inda ka ga baka da daraja to bago. Saboda duniya lahira ce, ai duniya da take. Duniya in kana mata dame ka ba sai ka koma Jigawa ko ka koma Katsina ko ka tafi Lagos ba, in ba gari ya zafi ka bar ƙasar. A duniya haka tsarin yake, amma lalle kar ka zauna inda baka da daraja. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da na koya a wannan shekaru.
Amir.
Mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a lokacin da kotun farko tribunal ta yi hukunci, appeal ta yi, jam'iyyar APC tana ƙalubalantar cewa rusau ɗin da aka yi a Kano shi ya jawo wannan dalili. Kuma ga shi yanzu Supreme Court ta tabbatar da cewa Injiniya Rabi'u Abba Kabir Yusuf yanzu shine halattaccen gwamna. Batun rusau to kamar yadda suka ce an yi gargaɗi a baya, shikenan an daina, za a shata layi a tafi ko kuma za a yi kuskure?
Ina son in gaya maka cewar mu ba abin da muka ɗauka daidai, da yawa mutane ba daidai suka ɗauke shi ba. Mu kuma abin da muka ɗauka ba daidai ba, wasu mutane sun ɗauke shi daidai.
Amma abin da za mu da za ka yi awo da shi mu a siyasa, abubuwan da kake yi ci gaba kake, haka daidai ya kamata a yi. Idan ba daidai kake ba, ai za ka ga babban matsala. Yanzu da suke ta yawo Abuja, su je gari kaza an rushe kaza, an waye masallaci, ba sa cewa masallaci, gine-ginen su. Wani ma sai ya ce har da yan Kwankwasiya a ciki. Ina son gaya maka, duk ɗan Kwankwasiya, ko yau ko gobe ko jibi, da ya tafi ya je sai masallaci, filin masallaci ake sallah, ko idi ko masallacin juma'a ko na sallar hamsa salawati, to mu a gurin wannan ba ɗan Kwankwasiya ba. In ko ɗan Kwankwasiya ne, bai ma gane ba meye ma Kwankwasiyar, bai gane ba. Ai wanda ya gane duk abin da aka zo daidai, in daidai ne ka ce eh haka ne, idan ba daidai ba ne ka ce ba daidai ba ne. Kuma a haka muke tafiya, kuma shi sa tafiyar ta, kuma shi sa duka wani mai hankali yake goyon bayan mu. Wanda ma baya goyon bayan mu, kamar wanda shugabannin da na gaya muku sun zo yau, na gan shi da wani zindume man gemu, na ce tun da ka faɗa haka na san inda kake, ya ce haka ne, amma yanzu ka dawo, ce na dawo. To haka ake son tsari, ka tsaya ka jajirce, ka yi kuma ka sa alheri. Shi ne nake gaya maka, in za a yi gini sau 1000 a masallacin idi ko masallacin juma'a ko makaranta ko irin wannan gurin aiko aikin hajji nan, camp na addini, ko jibi, kuma ko ka ci zaɓe ko baka ci zaɓe ba, ai wannan shine ƙarfin mu, daidai a gyara. Wanda kuma ke ganin daidai ne, shi ma ya samu gwamnati ya tafi ya je ya sayar ya gina, masu saya su saya, in an zo a rushe. Ni yanzu wannan masallacin idi da ka gina shi, ba da kana cewa gwamna ce zai ba da biliyan 3 ba, to ko biliyan 100 zai bayar, gara in rushe gurin gabaki ɗaya ya biya biliyan 100. Wannan sai in kwanta hankali na, sanda dai nake kai, sanda zan faɗa a ji baya lokaci na ba. In kuma mun yi gaba, to shi ma ya zo ya abin da zai, amma na san daga nan har illa masha Allah akwai ɗan Kwankwasiya a kan, kuma an zo za su tsaya akan wannan. Kuma wannan wani ya zo daga wani ya zo daga ƙasarsa yake cewa da ni ai mun rushe kaza, mun rushe kaza. Shi nake tambayarsa, yanzu kai akwai Catholic Church ko Church da wani gwamna zai je ya yanki fulota a gurin? Ce ba bai saba a duk a ƙasar Inyamuri wani mutum, wani gwamna zai zo ya je sayar da jami'a a yi gida ko polytechnic, ga gidan malami, ga gidan an yi fuloti? Ya ce ba zai yiwu ba. Ya ce to su ba haka ake gaya musu ba. Ya ce ba ruwan mu da abin da ake gaya muku, tunda wannan siyasar ta Kano ce ai. Kuma wannan da aka yin ba ke mu ne ba, wannan shi ne daidai, kuma shi ne Kwankwasiya, kuma shi ne ci gabanmu. Kuma wannan magana da kai da wacce nake yi duk ta zama darasi. Yanzu daga nan har doguwa fa Kano ce, har doguwa, amma sai wannan masallacin ƙofar idan sarki sarkin Kano ba su taɓa sallah a wani ba sai a wannan gurin. To shi kenan, kasuwa da ake fita ba ƙarshen duniya yanzu ake fita ƙarshen ma yi ta ko ta magunguna ce ko ta wa ɗan gwamnati. In ka dama sai ka Kwankwasa ma sai ka tafi, in ka je kai ƙaton mall, mutane sai su je su samu saboda fashi. Haka ma ake a ƙasar.
A gaban kotun ƙoli. A raɗe-raɗin da ake ta yi shine kun kasa zaune, kun kasa tsaye har sai da kuka yi kuma aka samu wata maslaha, amma a cikin kunnuwan ku da dama. An kuma kafa sharaɗai, banda kaza, banda rusau, banda jan cunar abokan adawa, banda ɗan da sauran irin waɗannan sharaɗai. Kuma kamar maganganunka suna nuna cewa ƙila akwai waɗannan sharaɗin, tunda har yanzu kai tsaye ba ka ce na ɗan lokaci ba.
Ya abin yake? Ga maganar rusau kuma ga maganar tara da aka ce an ci ku don biyan compensation akan waɗancan abubuwa da aka yi.
In baka gane abin da nake faɗa ba, ina jin kamata yi fara ko min kai ka maka aiki ne a kai. Ai wani maganganu ko ba wani maganar jan kunne, abin da ya ja ni kunne. Abin da ke akwai shi ne an tabbatar da gaskiya a Kano, kuma dukkanin abubuwan da ya kamata a yi na ci gaban jihar Kano, Allah da za a ci gaba da yin sa. Kuma ɗaya daga ciki wanda dama ce jan hankalin mutane, magana da kai ko kuka yi ta maganar rusau, shine kowa ya hattara, a daina gine-gine a masallatai, a daina zuwa a tafi a je makarantu, ɗauka da matuƙar muhimmanci. Mu makaranta fa ba magana ce ta yau ba, masallacin idi ba magana ce ta yau ba, domin ba yau aka yi su ba, shekara ɗarurruka ne, kuma shekara dubbai masu zuwa cikin yadda Allah akwai mutane a Kano, ko ba raguwa ga alama ba raguwa za su yi ba, ƙaruwa za su yi, a ina za su yi sallah. Wannan abubuwa ne waɗanda suke waɗansu dalilai sun sa jikinmu ya yi kuma suna magana da yawa daga ciki, musamman mu da muka samu dama muka ga waɗansu mutane tsirara, mun san kawai faɗa suke da baki, ba da gaske suke ba. Wasu suna nan Allah ba su ilimi na zamani, amma addinin ba da gaske suke ba. Waɗansu ma addinin sun samu ilimi na addini, amma ba da gaske suke ba. Kuma in kuna sauraron su da yawa, za ku ji kuma za ku gane, za ku ga yawan mutum ya faɗi wannan ran Litinin, ran Talata ya canja, ran Laraba ya sake canzawa. Dukkanin wannan abubuwa ne waɗanda suke marasa daɗi, kuma suna zubar da mutuncin mutane da yawa, suna kawo.